Da rundunar 'yan sanda ta yi wa shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa, ya ce ba gudu ba ja da baya wajen tabbatar da gwamnati ta cika dukkanin alƙawarukan da ta ɗaukar musu gabanin janye ƙudurin tafiya yajin aiki.
Inspector General of Police ya fi kowa sanin 'yan ta'adda a ƙasar nan. Jami'an tsaro na DSS sun sani, sojoji sun sani, duk inda wani zai kawo barazana ga ƙasa sun san shi, sun san inda yake, sun kuma ganin za su.
Bayan zargin gwamnatin Abba Kabir Yusuf da cefanar da wani ɓangare da ke filin Idi, yanzu haka dai gwamnatin ta ce wani sashi ne da ke kusa da kasuwar Ƙofar Wambai da aka baiwa 'yan kwantena damar ci gaba da kasuwancin su, saɓanin zargin cefanar da filin Idin kamar yadda gwamnatin Ganduje ta yi.
Ba cikin filin Idi yake ba. 'Yan kasuwa da suke zaune a nan gefe da yake kallon Ƙofar Wambai, 'yan kwantena suke yin kasuwancinsu a wajen.
Kaso 90 wayanda suke harka a gurin, tun daga kan mai shara har zuwa wanda ya mallaki guri da yake kasuwanci, 'yan Kwankwasiya da irinsu aka ba aka karya wa kasuwanci.
Kuma ni ba ma'aikaci ne na manajin darakta na Kano ba, ma'aikaci ne na gwamna. Ballantana ya zama ina da wata fawa ko wani iko da sai da waje.
Muna tafa da wasu al'amuran siyasar jihar Kano.
Banɗakunan su wari ya yi yawa, ga marasa lafiya nan, abinci yadda ka san kawai dai sai dai a ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gwamnati talakawa ne suka kamata. La'akari tattalin arzikin da ake ciki, ta shafce wannan kuɗi in dai ane dan talakawa.
Akwai badakala ita kanta ta renovation ɗin gidan gwamnatin Abuja da jihar Kano, wanda iyalan gwamna ne muke da evidence a kai, wanda kuma za mu fito da su.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja na Hikima Rediyo. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa. Safiyar wannan rana ce dai shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa Joe Ajaero ya amsa gayyatar rundunar 'yan sandan ƙasar nan da suka yi masa don amsa tambayoyin da suka shafi ta'addanci da aikata muggan laifuka ta yanar gizo. Shugaban da jim kaɗan bayan kammala amsa tambayoyin ya yi zazzafan martani da ya ce ba gudu ba ja da baya wajen tabbatar da ma'aikata sun samu 'yancinsu da kuma cika alƙawarukan da gwamnati ta yi musu tun a baya. Tun bayan da rundunar 'yan sandan ta gayyaci shugaban ƙungiyar kwadagon, mambobin ƙungiyar sun yi barazanar matuƙar aka nemi a ci zarafi ko aibata shugaban nasu ba tare da bin tsarin doka ba, za su fantsama yajin aikin sai baba ta gani, kana su mamaye manyan tituna don nuna damuwa akan ta'asar da ake neman yi wa shugaban nasu. Bayanai sun nuna cewar tun a safiyar wannan rana mambobin ƙungiyar suka ɗunguma zuwa shalkwatar 'yan sanda da ke Abuja lokacin da suka yi rakiyar shugaban nasu don amsa waccan gayyata. Bayanai sun nuna cewar tun a safiyar wannan rana mambobin ƙungiyar suka ɗunguma zuwa shalkwatar 'yan sanda da ke Abuja lokacin da suka yi rakiyar shugaban nasu don amsa gayyatar buƙatar amsa waɗancan tambayoyi. Kuma shugaban ya samu rakiyar lauyansa Barista Femi Falana, wanda ke tsayawa ƙungiyar a matsayin lauyansu. Tun a baya dai rundunar 'yan sandan ta bayyana cewar sun kai samame ne ofishin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da nufin bankaɗo wasu abubuwa na tayar da zaune tsaye da suka shafi zanga-zangar ƙin jinin manufofin gwamnati wanda aka gudanar a kwanakin baya. Wannan ta sanya masu tsinkaye irin su Kwamarar Sa'idu Bello ya ce gwamnati ce da ya kamata tafi mai da hankali ta yadda za a sauƙaƙa wa talakan da ake mulka kan yaƙar 'yan ta'adda da kuma tabbatar da tsarin kowa zai ce madalla. Amma gwamnatin ta mayar da hankali wajen abin da ba zai maishe ta ba.
Inspector General of Police ya fi kowa sanin 'yan ta'adda a ƙasar nan. Ya san inda suke, jami'an tsaro na DSS wato na farin kaya sun sani, sojoji sun sani, duk inda wani zai kawo barazana ga ƙasa sun san shi, sun san inda yake, sun kuma ganin za su, kuma suna da hanyar maganin sa. Amma dan me za a haɗa shugaban 'yan kwadago da ta'addanci na wani abu? Amma suna da hujja su fito su nuna duniya hujjar da ya sa haka ta faru. Kuma muna fata cewar gwamnati ba za ta dinga amfani da jami'an tsaro suna kare martaba da daraja na shugaban kasa ba. Ba daidai ba ne wannan. 'Yan kasa suna da 'yancin su faɗi albarkacin bakin su akan abin da ya shafe su a ƙasa. Ai ba dabbobi Ake mulki ba, mutum ake mulki, kuma ana yin mulki ne ka fito da tsarin da zai shafi al'umma da rayuwar al'umma. To an gaza tsare musu dukiyarsu, an gaza kare musu lafiyarsu da rayukansu, banda yunwa da fatara da rashin aikin yi da rashin ilimi ya addabi ƙasar. Kuma shikenan mutane ba za su iya fitowa su yi magana akai ba, sai a ce a wannan dan ta'adda ne, bayan kun san inda yan ta'adda suke. Duk inda yan ta'adda suke a ƙasar nan kun san su, sun san ku, kun san su, kun san me ake ciki, da waɗanda suke bara musu baya, da waɗanda suke ba su kuɗi, da waɗanda suke ba su makamai, daga inda ake kawo makaman, da duk abin, ba abin da ba su sani ba. Dan me kawai za a ce wai dan an fito an bayyana abin da yake damun al'umma a ce shikenan ya zama abu? To ina demokradiyya kenan? Me amfanin demokradiyyar? Kuma demokradiyya kenan shikenan sai a ba jami'an tsaro dama su zo su yi abin da ransu yake so kenan. Kuma opposition dole a cikin demokradiyya a zo a ce ba a yarda ba, dole ne a ba jama'a yanci da dama da komai su yi faɗi albarkacin bakin su, ko kuma su fito su bayyana abin da ke damun su. In gwamnati ta ki saurare su, su fito bakin titi su nuna a duniya ga abin da ake musu a ƙasar. Wannan akan Najeriya aka fara ko akan Tinubu aka fara? Kuma duk wani jami'in tsaro fa a Najeriya ba fa shugaban kasa ke kare ba, ƙasar ya kamata a ce ya kare, da constitution na kasa da kuma dokokin kasa su ya kamata su kare, ba wai wani mutum ba.
Kwamarar Sa'idu Bello kenan, ɗan gwagwarmaya a wannan ƙasa. To wannan kenan. Idan muka dawo jihar Kano, rahotanni na nuna cewa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin hukumar tsarawa da raya birane ta jihar Kano, wato NUBDA, tana sake yanka filin Idi tare da sayar da shi ga al'umma. Tun a watan Yunin shekarar 2023 ne dai gwamnatin jihar Kano ta rushe shagunan da aka gina a ciki da wajen masallacin Idin na Ƙofar Mata, bisa zargin gwamnatin Ganduje ta gina masallacin tare da cefanar da filin ga masu kumbar susar gwamnati, duk kuwa da wajen yana da matuƙar muhimmanci ga tarihin jihar Kano. Dama dai gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yi alkawarin rushe shagunan tun lokacin yaƙin neman zaɓen shekarar 2023, wanda bayan zamansa gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya jagoranci tawaga tare da rushe waɗancan gine-gine, wanda wasu ke kallon matakin a matsayin almubazzaranci da koma baya ga tsarin bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano. A 'yan kwanakin nan dai zargi ya yi yawa kan cewar gwamnatin ta fara yanka filin shagunan da aka rushe tare da sayar da su ga wasu 'yan kasuwa, kamar dai yadda gwamnatin Ganduje ta gabatar tun a baya. Kasancewar rahoton ya ambata sunan babban mai taimakawa gwamnan Kano kan ayyukan hukumar tsara birane, wato dai Architect Abba Garba Dawakin Tofa, ya nemi gwamnan Kanan ya binciki zargin da ake yi wa hukumar NUBDA kan sake yanka waɗancan filaye, inda ya ce ba shi da masaniyar wannan lamari. Shi ma mamaki ne ya ishe shi da ya ga sunansa ya bayyana cikin jerin waɗanda ake zargin saka hannu wajen cefanar da waɗancan filaye.
Ni dai kaga aikin da gwamna ya bani aiki ne na taimaka masa a ta wannan hukuma, ba aiki ya kai ni ma in zama kamar executive zan ce. Wannan aiki kaga duk wani abu da ya kama na gudanarwa kaga ba ɓangare na ba ne a KNUPDA. Ni dai in zo in duba in ga abin da yake na daidai, in ba gwamna rubuta masa shawara ta kai ko in ba shi shawara akan wani al'amari da ya shafi wannan hukuma. Amma ɓangaren sai da abu, wannan ba ɓangare na ba ne. Kuma ni ba ma'aikaci ne na manajin darakta na KNUPDA ba, ma'aikaci ne na gwamna. Ballantana ya zama ina da wata fawa ko wani iko na sai da waje. To da haka ni labarin ma da na gan shi na yi mamaki gaskiya. Kuma alhamdulillah dai tun da nake a wannan hukuma da gwamna ya kai ni, ba a zama da ni ma a yanke wani decision misali da ya shafi wannan harkar kasa ko harka da ta shafi irin wannan abu da aka yi magana a kai na cewa ana sai da wurare. Saboda haka ni labarin ya bani mamaki. Kuma ina son amfani da wannan dama in kira ga gwamnatin jihar Kano a yi bincike mai zurfi akan wannan al'amari, a gano gaske me ya faru. Amma ina tabbatar da jama'a cewa ni ban san ma wannan abin da ya faru ba kwata-kwata, san ba da masaniya gaskiya akai.
Architect Abba Garba Dawakin Tofa kenan, mai taimakawa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf akan harkokin da suka shafi tsara birane. Sai dai wannan kalamai da ya yi sun zo ne lokacin da gwamnatin Kanan ta karyata wannan zargi, inda ta ce tana da masaniyar cefanar da wannan waje, amma a sani baya cikin guraren da ke filin Idi, illa wani ɓangare ne na kasuwar Ƙofar Wambai da aka bai wa 'yan kwantena su ci gaba da kasuwancinsu a wancan waje.
Shugaban hukumar tsara birane na gwamnatin Kano, Architect Ibrahim Yakubu Adamu, ya ce zargin sayar da filin idin na Ƙofar Mata ba gaskiya ba ne, ba shi da tushe kuma ballantana makama. Inda ya ce babu wata magana ta sayar da filin idin na Ƙofar Mata, hasali ma cibiyar addinin Musulunci gwamnati za ta yi wadda za ta ɗauki abubuwa da dama na harkokin addini. Architect Ibrahim Yakubu Adamu ya ce zargi ne kawai da ƙage da ƙoƙarin ɓata sunan gwamnatin jihar Kano a idon duniya.
Wannan waje da suke ƙorafi a kai ko suka yi ƙanzon kurege a kansa cewa an raba, ba cikin filin idi yake ba. Waje ne wanda aka san shi fiye da shekara 20 ma za a ce ana 'yan kasuwa da suke zaune a nan gefe da yake kallon Ƙofar Wambai bayan masallacin idi ke. 'Yan kwantena suke yin kasuwancinsu a wajen. Sai kuma nan ɓangaren IBB, wanda shi ma yake waje ne cikin masallacin idi ɗin nan suke yin 'yan tebura ɗinsu. Wannan sabon tsari ne wanda aka zo aka tarar da shi, aka daɗa jaddada musu da sahalewar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf akan a inganta musu wannan wajen sana'a da kasuwanci nasu. Shine muka fitar da tasawira ta musamman wanda in kun duba nan za a ga cewa nan gashi IBB Way ne. Nan filin da kuke gani ciki shine masallacin idi. Wa'annan ƙananan shine kuke ganin 'yan tebura da suke kallon IBB Way, wanda ga su aka zana musu domin su samu convenience, aka fitar musu da wannan waje. Ta nan ɓangaren kuma daga masallacin idi wanda yake kallon Ƙofar Wambai, wanda aka fi sani da 'yan robobi, to su ne su kuma 'yan kwantena da aka sa musu. Kuma ba a yi wannan aiki ba sai da aka samu zama na musamman da 'yan kasuwanni, shugabannin kasuwanni na wannan waje da mataimaka na musamman ga mai girma gwamna akan harkar kasuwanci na wannan area ɗin. Da su aka zauna, da yardar su aka yi takardu da gani suke sa suke kewaya da su, ba cikin masallacin idi ba ne. Su 'yan kasuwan nan suna nan shaida ne, za su iya bayar da nasu ba'asin. So duk wanda ya zo ya ce an yanka cikin masallacin idi gwamnatin mai girma gwamna ta raba, to ƙarya yake. Wannan magana ce da mutane su watsar da ita, ba ta da wani tushe.
Architect Ibrahim Yakubu Adamu kenan, shugaban hukumar tsara birane na jihar Kano. Sai dai duk da wannan kariya da gwamnatin Kanan ke yi kan wannan zargi, bai hana masu hamayya da gwamnatin ke cewar dama gwamnati ce da ke tufka da warwara, kuma wannan karo ma abin da gwamnatin ta yi kenan. Injiniya Musa Mujahid Zetawa na daga cikin ahalin siyasar APC da ke zazzafar hamayya da gwamnatin Kano, kuma a matsayinsa na shugaban ƙungiyar matasan APC Maja na arewa maso yammacin wannan ƙasa, ya zo da waɗannan kalamai.
Badakalar da take ƙarƙashin Accountant General kadai a yanzu ita ta sa a hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da ladabtar da da'ar ma'aikata ICPC ta zo take bincike akan akawun, ta rufe gwamna kuma kawai kafin a yi ya riga malam masallaci ya ce ya rufe akawun, sai dai a yi single treasury account. Haka yayi akan kazafi da iwa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da iyalansa, ya ce sun yi ɓanna, sun yi sata. Yau da kansa gwamna ya zo ya wanke Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Yan bakin kasuwa da suka samu wannan fulotai da suka fito daga Ƙofar Wambai, su aka raba da fulotan, yanzu ake so a bawa masu alaka da su. Wannan shi ne kawai magana. An raba 'yan kasuwar jihar Kano da wurarensu, sannan an ɗebo waɗanda za su zo su amfani wajen makusantansu. Shikenan, mu gwamnatin mu ta APC ta talakawa ce, su kuma gwamnatin su ta family ce da abokai. Wannan shine dalilin da yasa kaga bankaɗe bankaɗen nan da aka zo aka samu iyalan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a cikin badakalar kuɗi na 44 local government, wanda yanzu ma akwai miliyan 500 da aka cire illegally. Muna da evidence kuma za mu fito da shi. Bayan wancan 44 local government akwai daki daki ne muke bin wannan tsari, kuma za mu riƙa bayyana wa al'ummar jihar Kano hatta kuɗin badakala na titi da aka ɗebe yanzu 44 local government 500 million yanzu da aka yi awarding contract ba BPP a cikin local government 44, banda badakalar da ita baya da ya ba da kwangiloli na biliyoyin kuɗi ba tare da approving ba, kuma aka ba da 70% kuma ayyukan 30% aka yi. Amma abin kunya, abin takaici shine akwai badakala ita kanta ta renovation ɗin gidan gwamnatin Abuja da jihar Kano, wanda iyalan gwamna ne muke da evidence a kai, wanda kuma za mu fito da su nan ba da jimawa ba. Amma muna bi daki-daki ne, tunda su sun san sun ce a yi mai gidan gilas a yi wasan jifa, to ya san abin da ya tanada.
Honorable Musa Mujahid Zetawa kenan, shugaban ƙungiyar matasan APC Maja na arewa maso yammacin wannan ƙasa.
Duk da hakan, akwai masu cewar dama gwamnatin Kanan ta bar jaki ne tana dukan taiki a yadda take gudanar da jagorancinta, kamar yadda Musa Zankal Zaitawa, duk da yana goyon bayan tsarin gwamnatin Kanan, amma akwai koma baya ta fannin lafiya da tsaftar asibitocin jihar Kano. Kuma ya ce ya kamata gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gaggauta ɗaukar matakin gyara, kamar yadda za ku ji.
Ɗauko wannan asibitin nan na orthopedic, congestion ya yi yawa. Shi kaɗai ne fa tilo asibiti wanda yake duk kusan yammacin Afirka nan nan ake zuwa a zo a tare. Ga datti ya yawa a asibitin nan. Gashi nan yanzu mara lafiya ƙiri-ƙiri sai ya je a ɗauki jininsa, a ce za a yi masa aiki, amma a zo a yi ta janjani, sai mutum ya kusan galabaita, ya kusan mutuwa, kan nan za su zo su kula shi. Wannan abun ya kamata mai girma gwamna ka sa kwamishinan lafiya ije i duba wannan asibitin. Sanatocinmu da muke da su, musamman sanata na Kano ta Tsakiya Rufa'i Sani Hanga, da Sanata Kawu Sumaila, da sanata mataimakin spika Barau I Jibrin Maliya, wannan asibitin nan ya cancanci ku je ku takawa wannan shugaban asibitin nan burki. Irin abubuwan da yake yi, mun ga kamar alamun ma bai san harkar lafiya ba, bai san yadda ake gudanar da al'umma ba akan harkar lafiya. Yanzu idan ka je akan harkar ɗaukar jini, wannan abu recently ya faru ga ɗan uwanmu. Wannan abun da nake gaya maka, gashi nan an je an ɗauki jininsa har sau biyu, da aka je wasu aka ce waye expire, kuma alhalin ba mu san me yake faruwa ba. An je an ƙara bibiya, sun ce wai sai an ƙara kawo wani jinin, sai da aka biya naira 30,000, 30,000 wajen sau biyu, 60,000. Haka na je na bibiyi mutane wanda aka kwantar da su a asibitin nan, suka ta gaya mun problems yadda ake ta fama, ban ɗakunan su wari yayi yawa, ga marasa lafiya nan, abinci yadda ka san kawai dai sai dai a ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Musa Zankan Zaitawa kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar ADP jihar Kano. To amma dai a ɓangaren 'yan kasuwa ma na kokawa kan yadda kasuwar Singa ke ƙara lalacewa ta fannin tsafta da hanyoyin da ya kamata a ce ana samun sauƙin wucewa, musamman a wannan lokaci na damuna. Wannan ta sanya Abubakar Abdullahi Kanabaro ke kira ga shugabannin kasuwar da kuma gwamnati da su ɗauki matakin da ya kamata a waccan kasuwa.
Wannan caɓalɓalewa, bayan lalata jikin mutane da take yi da matsaloli da take kawowa, to fa akwai matsalar da take kawowa da tafi kowace, shine matsalar datti da motoci suke tattakuwa daga gurare daban-daban a zo a haɗa a nan, wanda kuma kayan nan akwai abubuwan da ake sayarwa wanda kamfani ya riga ya sarrafa su daga buhu sai tukunya, ma'ana da an buɗe sai ci. To kaga daga nan za a iya samun wata annoba wadda ba fatan ta muke ba, wadda ita kanta hukumar lafiya ta jihar Kano ya kamata mu ji hankalin ta, mu ji hankalin mai girma gwamna. Wannan titi tamu na kasuwar Singa, mai girma Junaidu Muhammad Zakara, kamar yadda aka tara iyayen kasuwa a baya suka jawo hankalin shugabannin manya-manyan kamfanoni, saboda akwai kamfanunnuka ɗaruruwa da suke cin riba da wannan kasuwar tamu.
Amma misali, ina harajin da ake karɓa?
A sake jawo hankalinsu su zo a kafa gidauniya, su tara gwaggwaɓar gudunmuwa, a ɗauki wannan gudunmuwa a kafa kwamiti, ga iyayenmu na kasuwa, ga shugabancin simda, ga ɓangaren gwamnati, a tattara a haɗa kwamitin da za a zo a saman mana kyawawan hanyoyi, wato kwalta. Gwamnati tana ƙoƙari, babu abin da za mu ce da mai girma Abba Kabiru Yusuf. Ayyuka sun yawa, ana nan ana yin su. Abin da ya sa shi yasa muka ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Mu ma da za mu samu a yi wata gidauniya gwaggwaɓa a tunkari gwamnati da ita, wannan zai ba wa gwamnati sauƙin sauke wa haƙunan namu. Mu yanzu kaga ɗan amata ne ni ƙungiyar mu yar talika ba na ji mun kai mu 1000.
Amma ka ƙyale wancan ƙungiyar.
Shebur da diga da wulbaro ko guda 30 ba mu da su.
Ka bar wancan
Kai da za mu kwaɓe gaba ɗaya mu ce mu za mu karce kasuwar nan, ba mu da yawan da za mu iya karcewa. Ita ko wannan ƙungiya da sun da tana da memba kusan mutum 30,000.
Abubakar Abdullahi Kanabaro kenan daga kasuwar Singa a nan Kano. Duk da wannan suna yi ne domin fafutukar samun shugabanci na gari wanda zai tallafi al'umma a matakai da dama, ko da a nan ma dai kamar yadda aka sani, 'yan siyasa a matakan ƙananan hukumomi da mazaɓu na ci gaba da share hanyar samun tikitin takarar kujeru a zaɓen da za a gudanar a watan Satumba na wannan shekara. A shirinmu da ya gabata kun ji yadda jam'iyyar APC ta ce ta yi mamakin makudan kuɗaɗe da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano ta sanya a matsayin tikitin shiga zaɓe. Inda jam'iyyar ta ce hakan zai iya baiwa demokuraɗiyya koma baya da ɗan talaka ba lallai ya dinga samun sukunin shiga zaɓe ba. Ko da anan ma dai jam'iyyar PDP matakin jihar Kano ta ce tunda hukumar zaɓen Kano ta bayyana matsayarta, kuma sun ji ita kanta jam'iyyar NNPP ta goyi bayan wannan tsari. A yanzu suna jira su ji mai gwamnatin jihar Kano da kuma gwamna Abba Kabir Yusuf zai ce kan wannan mataki ba.
Kakakin PDP na jihar Kano, Alhaji Aminu Ibrahim Ɗan Iya, ya ce in dai ana yi ne don talakan da ake mulka, ya kamata wannan kuɗi a zabtare don baiwa kowa damar shiga tsarin da demokuraɗiyya ta ba da dama.
Saboda yadda aka sa abun, kamar ma ba a Kano ake ko a Najeriya ba, kamar ma ba yi la'akari da me tattalin arzikin ƙasa yake ciki ba, kamar ma ba a yi la'akari abin da talakawa suke ciki ba, suna cin abinci da kyar. To shikenan, yanzu duk mai cin abinci da kyar ko mai wahala bai sai ya kansila ba, kansila kurum bai sai ya ci mana karamar hukumarsa ba, ya mulki jama'arsa ko suna son sa, bai sai ba sai ya bada miliyan 5, miliyan 10. A ina ya gansu? Muna kira, tunda shi Malumfashi shi izo da wannan al'amari, shugaban jam'iyyar mai ci shi ma izo i jaddada, har yau ba mu ji gwamnati ta yi magana ba. Saboda haka muna sauraron gwamnati ta yi la'akari da talakawa ne suka kamata, ta yi la'akari da halin da ake ciki, ta yi la'akari da tattalin arzikin da ake ciki, ta shafce wannan kuɗi in dai ane dan talakawa.
To amma misali PDP za ta shiga ko kuma shi kuɗin inda ba za a rage ba kenan ba lalle ku shiga ba?
A'a, muna nan muna shawarwari, amma muna sauraron mai gwamnati za ta ce, saboda zai zama laifi mu ce gwamnati ta ce dan bata ce ba har yanzu. To amma muna saurare me za ta ce akan wannan al'amari. 'Yan jam'iyya sun faɗa, mai gudanar da zaɓe ya faɗa, amma muna sauraron gwamnatin jiha. I ne a gunta ko a'a ko gyara.
No, amma ina batun shugabancin jam'iyyar PDP, ina aka kwana, wanda an ji gidaje daban-daban an fara rikici ma yanzu?
Ba wani rikici da ake yi, ana da bambancin ra'ayi, bambancin ra'ayi ai dole ne. Amma ka taɓa jin wani a PDP ya ce ina da wata kwata ba haɗe jarod inda muke ba? Ka taɓa jin wani ya zo da wani kati ba katin jam'iyyar PDP wanda aka ba kowa ba? Wannan abu na wannan ice wannan ice, har daga ƙarshe kuma ai baki guda a tafi.
Alhaji Aminu Ibrahim ɗan iya kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP Kano. Sai dai a ɓangaren NNPP tuni yaɗa an gizo iya nisa, inda ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Makoɗa, Honorable Samir Sunusi Koguna, jim kaɗan bayan dankawa shugabannin jam'iyyar NNPP wannan yanki takardar sha'awarsa na fitowa takara, ya bayyana cewar zai tabbatar da harkar noma da ilimi ya inganta matuƙar ya samu damar ɗarewa waccan kujera.
Bangaren noma, in Allah ya ba mu dama, za duk wata duk kuɗin da ya shigo mana a wannan karamar hukuma za mu dinga warewa mu sai kayan amfanin gona, mu sai kayan noma, musamman taki da su kansu irin motoci na noma, tirakta da motoci wanda suke na zamani wanda ake amfani da su wajen harkar noma. Za mu nemi irin wannan kayayyaki, za mu rinka tanada. Da damuna ta taho gab da za ta faɗi, tana faɗuwa manoma za mu ce ku zo ku ɗebi kabakin arziki da maganin feshi, dabaru na noma na zamani za mu kawo muku. Wuraren da muke ganin inda za a faɗaɗa harkar noma, kamar inda suke da fadama wanda suke da dam kamar wajen Thomas, za mu ga irin yadda za mu fito da dabaru yadda za a ringa noma, babu wata da zai sille a cikin wannan shekara wanda ba babu amfani a gurin. Da yardar Ubangiji, idan Allah ya ba mu dama, matasa mata za mu ba ku jari. Jari za mu ba.
Honorable Samir Sunusi Koguna kenan, mai neman jam'iyyar NNPP ta sahale masa takarar shugabancin karamar hukumar Makoda. Haka ma dai wannan batu yake daga yankin karamar hukumar Birni, inda Injiniya Abba Dahir Ƙofar Wambai ke ganin in dai ana so wannan yanki hau kan layi, ya kamata a bawa Honorable Munzali Abubakar Dambazau dama don ɗora yankin kan gwadaban tsira.
Muna godiya a bisa amsa kiraye-kiraye da Honorable Munzali Abubakar Dambazau ya amsa na al'ummar karamar hukumar Birni na neman tsayawa takara a wannan karamar hukuma tamu mai albarka. Hakika wannan bawan Allah mutum ne mai dattako, mai mu'amala, mai taimakon al'umma. Honorable Munzali Abubakar Dambazau ya daɗe a wannan tsari na Kwankwasiya, taimakon mutane marayu, duba da la'akari da yanayin foundation nasa na Munzali Dambazau, yanayin yadda ake taimakon al'umma marayu da abin da ya danganci harkar karatu. Muna godiya a bisa wannan amsa kira namu da yayi, domin wannan kujera ta dace da mutane irinsa masu taimakon al'umma, musamman a wannan tsari namu na Kwankwasiya. Tsari ne wanda aka to da shi tun da kan jagoran mu gaba ɗaya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, zuwa kan zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, zuwa kan dan majalisar mu na tarayya, Injiniya Sagir Ibrahim Koki, duba da gudunmawa da ya bayar a bisa tafiyar wannan dan majalisa namu na tarayya da kuma dan majalisar mu na jiha, Honorable Sarki Aliyu Daneji. Dukkanin su wa'annan 'yan majalisa namu, wannan dan tahalliki ya ba wa kowanne iya gudunmawarsa gwargwaron yadda zai iya har Allah ya kai mu ga samun nasara. Muna masa fatan alkhairi, kuma insha Allah ta'ala wannan kujera tasa ce cikin taimakon Ubangiji.
Injiniya Abba Ɗahiru Ƙofar Wambai kenan daga NNPP Kwankwasiya.
Kwankwasiyar da sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Barau I Jibrin, ke ci gaba da yi musu ɗauki ɗaiɗai cikin wani tsari kenan da wasu ke ganin share hanya ce ta kakar zaɓen shekarar 2027. Sai dai ɗauki ɗaiɗan da sanatan ke yi wa 'yan Kwankwasiyar na mayar da martanin cewar duk wanda ya je aka cire masa jar tagiya, tofa ya je ne don samarwa da kansa makoma. Amma dai Kwankwasawan da suke komawa gidan siyasar Barau nan gaba za su koma gidansu na tsamiya. Hakan ya baiwa shugaban 'yan midiya na gidan Sanata Barau, wato Alhaji Adamu Abdullahi Karkasara, ya zo da mayar da martani.
Ai mutum da daga daɗi yake fita yake koma ya ce zai bar wani guri. Ai akwai gwamnati da gwamnati, wanda kana jin daɗin gwamnatin sai kake gano can gurin ya fi nan. Misali, ka ce ka koma kaza, to nan ne za a yi tunanin gaba gaba wataƙila ka iya dawowa. Ya sun bar mutane cikin yunwa, cikin kunci, sun ziga yara, sun ziga ma dattawa, sun ziga mutane, sun fito sun yi tsarin nan na Kwankwasiya, sun yi duk abin da suka ga dama, sun nuna musu cewa da sun zo za su warwasa, za su yi arziki, za su bunƙasa rayuwarsu, za su taimake su, za su bunƙasa sana'o'insu. Da suka zo, mafi yawancin abin da ya faru, sai suka zo daga kan yan Kwankwasiyar suka fara, suka ringa rugurguza musu duk inda suke kasuwancin nan. Na faɗa, na ƙara faɗa, inda aka rugurguza kasuwan nan ta Ƙofar Wambai, ta filin Idi, kaso 90 wayanda suke harka a gurin, tun daga kan mai shara har zuwa wanda ya mallaki guri da yake kasuwanci, kaso 90 yan Kwankwasiya da irinsu aka ba aka karya wa kasuwanci, aka karya wa tattalin arziki, aka yi musu duk abin da aka dama. Alaji, dukkanin wani rayuwa aka zo babu daɗewa fa, dab da sallah fa aka zo, yan kasuwa suna shirin cin kasuwar sallah, aka daɗa bin na kasuwar nan na gefe gefe, aka daɗa korar su, aka wulaƙanta su. Duk inda aka wulaƙanta mutane, za ga yan Kwankwasiya ake tozarta, ake wulaƙanta. To ya za ku zo ku ce wani abin nan kawai damuwa ce? Shi yasa kaga ba wanda hankalinsa yake kansa irin Sanata Barau, saboda ana yi musu illa, ana karya gadon ba su. Ka je dan Allah kai da Abba cikin sirri, kai hira da Abba gwamnan Kano, ka ce dan Allah a yanzu me baya jin daɗin sa, zai ce masa ficewa da ake daga gurinsa ana koma gurin Barau saboda kyautatawa, kulawa. Ya za ka yi rubus ka sa cikin bala'i alhalin ka koma cikin ni'ima?
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, shugaban 'yan midiya na gidan siyasar Sanata Barau I Jibrin, mataimakin shugaban majalisar dattawa na wannan ƙasa. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da kuma Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.